Alhamdulillah jama'a, mun dawo daga hutun rabin lokaci kuma za mu ci gaba da amsa tambayoyinku. Kar a manta muna tare da Malam Abubakar Muktar a wannan zango daga gidan talabijin na Wisal Hausa. Akar makallahu, za mu daura. Ga tambaya da muka samu daga Sadiq Tudun Wada, yana mai cewa assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Ni ba na iya zuwa tahajjud masallaci, sai dai in yi a ɗaki na, kuma da ƙulhuwa kawai nake yi har raka'a 10. Ka ji shi. Hakan akwai laifi ne ko babu? Daga Siddiqu Tudun Wada.
Oh, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanda kake yin babu laifi. Mutum zai iya yin tahajjud ɗinsa a gida.
Haka.
Kuma zai iya karanta gajerun surori gwargwadon da zai iya.
Haka.
Ko da ƙul huwallahu ka karanta har zuwa ƙarshe, wato ƙarshen tahajjud ɗinka ya yi. To amma wanda ya je masallaci aka yi da shi ya fi ka lada.
Yawwa.
Saboda ita nafila ta Ramadana ta bambanta da sauran nafilfili. Duk sauran nafilfili ka yi a gida ya fi akan ka je masallaci, saboda hadisin da manzo Allah sama yake cewa abun na afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Mafificin sallan mutum shine a gidansa inda ba ta farilla ba ne. To amma ita ta Ramadan ana son a yi ta a masallaci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yayi da sahabbansa sallan tarawih, ya sake yi, ya sake ya sau biyu, na hudun bai fita ba, ko ana uku a wata riwaya.
Na'am.
Ya ce ji tsoron kar a farlanta musu, daga baya sai na Umar ya haɗa su a limami guda ɗaya.
Na'am.
To kuma manzo Allah sallallahu ya ce man qama ma al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda ya tsaye wani dare tare da liman wato na Ramadana har aka liman ya juya ya sallame, za a rubuta masa ladan ya yi qiyamul lailin gaba ɗaya, kamar ya kwana sallah ne.
Na'am. Na'am.
To shi yasa nafila na Ramadana a je masallaci a jam'i a yi ta yafi akan a yi ta wato a gida. Amma in kai a gidan ma yayi, kuma kowace sura ka karanta yayi, ko aya biyu ka karanta yayi, wanda ka karanta qul huwallahu a kowace sura.
Na'am. Haka. Haka.
Amma wanda ya ja doguwar ƙira'a kuma ya fi ka lada, saboda manzon Allah sallallahu alaihi yakan yi qiyamul laili dogo har ƙafafuwansa masu kumbura.
Yawwa. Haka.
Sannan an tambaye shi ayyu salati afdal, wace sallah ce tafi ta nafila, sai ce dulul qunuti, a daɗe ana tsaye ana ƙira'a shine fi.
Allah.
Saboda haka duk lokacin da sallan ta fi tsawo kuma tafi.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Daga Khadija Muhammad Bello Jambulo ta ce assalamu alaikum malam, yara da ba su balaga ba suka mutu, wai za su ceci iyayensu a lahira?
Haka ake tamani.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce idan mutum aka haifa masa 'ya'ya guda uku suka rasu, za su zama masa sitira, wato za su yi masa garkuwa da kariya na shiga wutar jahannama.
Na'am. Na'am.
Sai wata mata ta ce ko yara biyu ya Rasulallah? Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ko yara biyu.
Na'am.
To kaga shine ceton kenan, za su hana shi shiga wato ainihin wutar jahannama.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Tambayar ta biyu ta ce to shin malam, mata za su iya yin sallar gawa a bayan maza?
Na'am, ba dalilin da ya hana.
Na'am.
Kamar yadda ake sallan farilla maza na gaba mata na ba, haka sallan gawa ma mata za su iya bi. Saɓanin da ake yi, shin mata suna riƙa gawa ko ba sa rikawa? Wasu suka ce za su riƙa mana, wasu suka ce ba su riƙa ba. Kuma dalilinsu shine hadisin Ummu Hani. Tana cewa abin nan kunna nunha an ittiba'il jana'iz wa lan yu'zam alaina. Ana hana mu bin sallan, ana hana mu bin gawa makabarta, amma ba a yi yanke cewa lalle kar mu bin ba.
Na'am.
To shi yasa suka ce za a iya bi amma kar su bin shi yafi.
Na'am.
Wasu suka ce kuma haramun ne ma su bi gawan zuwa makabarta su mata.
Na'am.
To amma rashin bin su mu muna ga shi yafi alkhairi a yanzu. A ce ga mata ba sa riƙa gawa makabarta shi yafi. Saboda ɓarnan da za a samu a hanya na cuɗanya mata da kuma a can makabartan ƙila mata su dinga faɗuwa, tunda su haƙurin su bai kai irin na namiji ba. Su dinga faɗuwa suna suma ko suna ta ihu a makabarta.
Haka. Haka dai. Eh.
To rashin su je ɗin shi yafi. Amma bin sallan gawa duk malamai sun yi jima'i za su iya bi.
Na'am.
Musamman in a masallaci za a yi kuma suna masallaci.
Eh.
Kamar masallacin Makka da Madina, kaga da mata ake sallah, kaga in an zo sallan gawa su ma za su tashi su bi sallan gawa ne.
Haka dai. Haka dai. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Daga Ishaka Fanteka ya ce assalamu alaikum malam, mutum ne ya tashi daga barci sai ya ga najasa. Ya ga najasa, in ya yi wanka da ruwa wato na sanyi da safe zai zazzaɓi. Shin zan iya bari sai rana ta yi Na yi wanka ko zai yi sallah haka?
Ya yi taimama ya sallah haka.
Na'am.
Matuƙar dai zazzaɓin zai yi in ya taɓa ruwa, to shari'a ta masa afuwa, ya je ya taimama ya yi sallah a haka. Daga baya in rana ta fito sai ya wankansa.
Na'am.
Wasu daga cikin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi sun yi tafiya, suka je sai wani kansa ya rotse, ma'ana kansa ya fashe. To sai janaba ta kama shi. Da janaban ta kama shi shine sai ya tambayi wanda yake tare da su cewa shin zai iya yin taimama? Sai suka ce a'a, dole sai ya yi wanka. To dai zai watsa wa kansa ruwa kawai sai ya faɗi ya rasu.
Subhanallah.
Sai aka je aka gaya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi fa wane ga halin da ya shiga, bai da lafiya, kansa ya rotse, janaba ta kama shi, ya tambaya zai iya yin taimama? Sai aka ce masa a'a, ya yi wanka kuma ya rasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fushi akan wannan. Ya ce qataluhu qatalahumullah.
Subhanallah.
Wa halla sa'alu idza lam ya'lamu innama dawa'ul ayyi su'al. Ya ce sun kashe shi, Allah ya kashe su. Me yasa ba su tambaya ba in ba su sani ba? Ai maganin jahilci shine tambaya.
Haka dai.
Kenan da sai su ce ban sani ba sai su tambaya.
Haka dai.
So wannan shi ke nuna mai lalura irin wannan na rashin lafiya zai iya taimama.
Na'am.
Sawa'un akwai ciwon ko kuma in ka zuba a jikinka ciwon zai faru, to sai kai taimama kai sallah, daga baya kuma sai kai wankan ka.
Eh. Na'am.
Na'am.
Allah ya sa mu gane. Wannan ya ce malam, ina matsayin mace da ke zama da zani a ƙirjinta tana karantar da matan aure?
Baya halatta. Ko matan auren ne bai kamata karatu ai wuri ne wanda yake mai daraja, mai kima.
Mai daraja.
Kuma wani kwarjini za ta yi wa ɗaliban da zani a ƙirjinta?
Haka dai.
Baya kamata kwata-kwata.
Wallahi.
Saboda haka ta yi shiga irin na musulunci, ta sa hijabi ta karantar da su, kaga ta koya musu ladabi. Domin ya kamata ɗalibai su yi koyi da malamin su ai. To ke yanzu wane koyi za a yi da ke cikin jama'a da kin zauna da zani a ƙirji? So ya kamata ta canja.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri. Wannan ta ce malam, ban ci saƙona ba. Na kasance ina ƙarama ina ɗauke wa mutane kuɗi da sauran abubuwansu. Amma da na balaga na gane ba kyau sai na daina. Malam, yanzu kam zan biya su ne? In zan biya ban san inda sauran suke ba. Ko zan iya neman gafara a wurin Allah ya yafe mini? In ji ta.
Za ki biya ne. Wanda kika san inda take ko yake ki mayar musu, ba sai kin musu bayanin cewa kin sace musu kuɗin su ba ne, tunda kin tuba.
Haka. Haka dai.
Kaman kin ba su kyauta ne ko kin ba wa 'ya'yansu ƙanana kyauta.
Haka dai.
Wanda ko baki san inda suke ba sai ki sadaka da kuɗin nasu da kika sata. In kin yi haka kin fita.
Haka. Haka.
Ai mun yi bayani a tambayoyin da suka gabata cewa duk mutumin da haƙƙin wani yake kansa sai bai samu mutumin ba, ya je ya sadaka da wannan abu.
Haka dai. Haka dai.
Saboda Abdullahi bin Mas'ud ya yi haka. Saboda haka sai ki sadaka da shi, sai ya zama Allah zai kai musu ladan, ke kin fita.
Na'am. Daga Halluru Dilimlaye Jos ya ce malam, ɗa zai iya bai wa mahaifinsa zakka? Tambayarsa ta farko.
Ba zai iya ba. Ni wannan tambayar duk lokacin da aka mai ta ina mamaki.
Haka dai.
Yaushe mutum zai tunanin zai ba wa babansa zakka?
Haka dai.
Zakkan nan wata dauɗa ne ka cire a dukiyanka. A ce baban naka ba za ka iya masa hidima ba har sai ka ba shi zakka.
Sai a zakka.
Dukiyanka nan fa 40 ka kasa ka cire kashi ɗaya, kana da 39 a tare da kai.
Haka dai.
To a cikin kashi 39 nan ba za ka iya wa mahaifinka hidima ba wanda Allah ya wajabta maka ka ciyar da shi, har sai ka ɗauki zakka ka ba shi.
Haka dai.
Idan mutum ya ɗauki zakka ya ba mahaifinsa, zakkan ba ta yi ba.
Na'am.
Domin kamar ya ba wa kansa ne.
Sosai.
Ai dole ne ka ciyar da shi, in bai da shi ya za ka ba shi zakka?
Haka dai. Na'am.
To kuma ni na ga alamar mutum ba mutumin kirki ba ne.
Haka dai.
Marowaci ne kuma bai tsaya da akan haƙƙin iyayensa ba in dai har zai ba iyayensa zakka.
Haka dai. Eh, zakka.
Bai zai iya cirewa daga ruwan kuɗinsa ya bayar ba, to da sauransa a wajen bin iyaye. Ya je ya sake nazari.
Haka dai. Ga rashin sani.
Allah ya sauwaƙe.
Amin. Tambayar ta biyu ce idan na ji na fi son mahaifina fiye da mahaifiyata na yi laifi?
Babu laifi. Sai dai ka sani cewa haƙƙin mahaifiyarka ya fi girma akan haƙƙin babanka.
Ƙwarai.
Kuma haƙƙinta kan dole ka bata ko da ka fi son babanka a kanta.
Sosai.
Ai shi so akwai sauwan da suke sa ka fi son wani akan wani. To zai iya wa baban shi ya siffantu da wannan ba mahaifiyar ba. Amma dai haƙƙi kuma yana nan, dole ka bata haƙƙinta ko da ka fi son babanka a kanta.
Na'am. Allah saka alheri. Daga Mustapha Arikime Potiskum, Najeriya ya ce assalamu alaikum malam, a yi min ƙarin bayani akan salatul haja. Wasu sun ce bata inganta ba, menene gaskiyan al'amarin?
Ta inganta.
Ma'anar salatul haja shine kai nafila raka'a biyu in kana da wata buƙata, kai nafila raka'a biyu sai ka roƙi Allah ya biya maka buƙata.
Haka. Na'am.
Hadisi ne ingantacce, idan ka yi babu laifi.
Haka dai. Daga Dalhatu ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya jarrabe ni da son wata yarinya, ita ma tana so na, gashi kuma na kasance mai ƙarancin shekaru. Shin malam ya dace in nemi aurenta?
Maimaita mu ji.
Ya ce shi ɗin nan Allah ya jarrabe shi da son wata yarinya, yana son ta, tana son shi, amma kuma gashi yana da ƙarancin shekaru. Shin ya dace ya nemi aurenta?
To me yake nufi? Yana nufin ta fi shi shekaru kenan?
Eh, shi yana da ƙarancin shekaru.
To ai ba za ka iya auren wanda ta fi ka shekaru, ko kuma ƙarancin shekarun ya fi ta amma yana ga kaman bai kai ya aure ta ba.
Aure ba ai.
Duk ba wani damuwa.
Haka.
Matuƙar dai akwai alkhairi a abun, alamansa mai kyau ne ka yi shi.
Haka.
Saboda haka ko ta fi ka shekaru ya halatta ka aure ta, ballantana idan ka fi ta da kaɗan. Na'am.
Wannan kuma ce, assalamu alaikum malam, don Allah a ja hankalin iyaye masu cewa 'ya'yansu mata sai mai kuɗi.
To wannan kuskure ne ai. Ai ba kuɗi ake duba ba. Kuɗi kan mutum nawa ne aka aure su don kuɗinsu suka talauce?
Haka dai. Tun yaushe.
Mutum nawa aka aure su suna miskine suka zama masu kuɗi? Suna da yawa. Ma'auni shine addini. Abinda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir."
Na'am. Na'am.
Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo ya nemi 'yarku, ku aura masa.
Na'am.
Aƙidansa mai kyau, ɗabi'unsa masu kyau, ku aura masa.
Haka.
In ba ku yi ba kuma za a samu ɓarna a bayan ƙasa. To kaga abin da ake dubawa addinin mutum da ɗabi'unsa, aƙidansa mai kyau, halayensa masu kyau, sai a bashi mata.
Haka. Na'am.
Idan yana da sana'a, sana'a kan dole ne wanda zai riƙe ta.
Haka.
To amma sai mai kuɗi, wannan ba ra'ayi ne mai kyau ba.
Na'am.
Za ta iya ta auri mai kuɗin ya talauce, za ta iya ta auri talaka kuma ya zama mai kuɗi.
Haka dai. Mai kuɗi shi fi yawa sosai.
To ai duk abu ne na gaibu. Wa ma yadril faqiru mata ghinahu wa la yadril ghaniyu mata ya'ilu.
Haka dai.
Wato shi talaka bai san yaushe zai zama mawadaci ba, mawadaci bai san yaushe zai talauce ba.
Haka dai.
To sai a ta tawakkali ga Allah, a duba mai addini wanda zai kula mata da addinin ta.
Sosai.
Ai rayuwar lahira ita ce rayuwa, ba rayuwar duniya ba.
Haka dai. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Daga Musa Umar Boggari ya ce, malam, idan mutum ya yi istihara, mutane sun ce in ya yi addu'a akan abin da yake buƙata, in har abin alheri ne to Allah zai sanya mishi ƙaunar abin. Haka kuma in ya yi haƙuri zai same shi. Ya ce amma in ko wannan abin ba alkhairi ba ne to Allah zai cire mishi abin a zuciyar shi. Shin malam haka abin yake koko? Sannan malam gashi mutum ya yi istihara akan abu amma a kullum sai ƙara ji yake yana ƙaunar wannan abun, kuma gashi hanyoyi da zai kai shi ga samun wannan abun duka kamar sun toshe. Malam ya matsayin istiharar shi in an danganta ta da zancen da ya wuce? Bi salam daga Musa Umar Ɓaggore.
To ai istikhara addu'a ne, shine abin da ya wajaba mutane su sani.
Haka. Haka dai.
Idan ka yi addu'a in Allah ya amsa maka sai ka ga buƙatan ka ta biya.
Haka.
In kuma ba amsa maka ba za ta biya ba, ko amsan an jinkirta maka sai can gaba.
Haka.
To istikhara ita ma addu'a ne.
Haka. Haka dai.
Idan mutum istikhara sai Allah ya amsa masa, to sai ya ji yana son abun in alkhairi ne kuma sai abun ya yiwu kuma a cikin sauƙi.
Haka.
Idan kuma abun ba alkhairi ba ne sai ya ji ba son sa sai Allah ya canja masa mafi alkhairi in addu'an ta amsu.
Haka.
To kaga idan ko ba a amsa ba har yanzu dai yana nan a yanda yake da ne, sai dai ci gaba da istikhara ne.
Na'am. Haka dai.
To saboda haka cewa an amsa addu'anka kuma abu ne na gaibu, wannan ba ka tabbatar ba sai in ijaba ta faru. Idan ka ga ijaba to shine za ka tabbatar da an amsa maka abun nan addu'anka.
Na'am.
So ni shawara a nan shine ya ci gaba da yin istikhara ɗin, ya ci gaba da yi, ai addu'a ne har Allah ya amsa masa. In ya ga abun ya yiwu to insha Allah alkhairi ne.
Na'am.
In abun bai yiwu ba kuma to ƙila ba alkhairi ba ne, Allah zai musanya masa da mafi alkhairi.
Na'am.
Na'am.
Allah saka da alheri.
Amin.
Wannan ya ce to, assalamu alaikum malam, ina neman addu'a. Ina da 'yata yanzu shekaranta 1, wuyanta baya tsayawa kuma na yi ta neman magani ban dace ba. Ya ce malam ku taimake ni da addu'a. Sannan in akwai wata shawara a inda zan kai ta a taimaka mini. Na gode.
To Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Galibi wannan na samun aljani ne. Shawaran da za a ba ta shine ta je wajen irin masu yin ruqya na aljani, masu ba da maganin aljani na sunna irin na musulunci, ba na bokaye ba da matsafa.
Haka. Haka.
Ta ci gaba da zuwa wurinsu suna mata tofi, suna mata ruqya ɗin, suna ba ta magani, insha Allahu za ta warke.
Haka. Na'am. Haka dai akwai kuma wanda suka jarraba aka dace ɗin sosai.
Kuma ci gaba da addu'a sosai, ana dacewa. Allah ta'ala ya ba ta lafiya.
Sosai. Amin. Assalamu alaikum zauren fatawa, da fatan malaman zaure suna lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ga tambaya ta kamar haka: ina da wata budurwa ce amma ba musulma ba ce, kuma ina da buƙatan aurenta, amma iyayenta ba sa son musulunci, kuma tana da buƙatan mu yi auren. Malam, yaya za mu yi?
To tunda tana buƙata ya ta musulunta ka aure ta, wannan shine fi alheri.
Haka. Na'am.
In kuma Ahlul kitabi ne, Kirista ne, ya halatta ka aure ta. Sai dai a babin shawara za mu ce bai kamata ka aure ta ba.
Na'am. Haka.
Amma musulunci bai haramta maka ba, don Allah ta'ala ya halatta. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladzina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal musanatu minal mu'minati wal musanatu minal ladzina utul kitaba.
Na'am.
Saboda haka Allah ya halatta ka auri kamammun mata mumine ko kamammun mata Ahlul kitabi, ƴaƴaye kuma a cikin ahlul kitabin ba bayi ba.
Haka.
So idan Ahlul kitabi ne ya halatta ku yi aure, tana kiristancinta kana musuluncinka. Amma a babin shawara za mu ce ka je ka aure musulma ya fi akan ka aure ta.
Haka dai. Sosai.
Amma in mushrika ce wacce ba Ahlul kitabi ba, ba yahudiya ba, ba nasariya ba, to wannan ba halatta ka aure ta. Domin Ubangiji ta ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum.
Na'am.
Kar ku aure mushrikai wanda ba su da addini, ba musulmai ba, ba yahudu ba nasara ba. Kar ku aure su har sai sun yi imani. Bawa baiwa mumina ta fi alkhairi ka aura fiye da mushrika ko da ta ƙayatar da kai duk yadda ta burge ka.
Na'am.
Saboda haka in mushrika ne haramun ne kaɗan ka aura. In kuma kirista ne ka yi ƙoƙarin ta musulunta ka aure ta shi ya fi. In ka aure ta a haka tana kiristancinta ba za a ce ka aikata haramun ba.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah saka alheri.
Amin.
Assalamu alaikum malam, menene halaccin sayan hannun jari a musulunci?
To ya danganta da inda mutum zai sai hannun jari.
Na'am.
Idan kamfanoni ne wanda ba sa mu'amala da riba, ya halatta ka saya. Amma kamfanoni masu mu'amala da riba kamar bankuna masu riba, masu mu'amala da riba haramun ne ka saya. Ko kuma wasu kamfanoni da suna iya ɗauko kuɗin ruwa a banki su zo su haɗa da jarinku, wannan shi ma baya halatta ko abin nan ka sai hannun jari a ciki. Ko kuma su ɗin ma suna ba da kuɗin ruwa, haramun ne ka sai hannun jari a irin waɗannan kamfanoni.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Wannan ya ce ne ko ta ce ne, assalamu alaikum malam, na kasance burina shine in nemi ilimin addini, amma inda nake ban samu daman haka ba saboda rashin lokaci na wani kaina. Malam, ko fita na yi don uzuri na, idan na dawo sai a haɗa mun fuska, a ƙi mun magana, saboda idan na fita sai ana ganin kamar na bar su da aiki ne, gashi ko islamiyya ba na yi. Na yi karatun allo na sauke, kuma ina so in ƙara gaba. Malam, a taimaka min da addu'a, Allah ya bani miji na gari mai kishin addini wanda zai ɗaura ni akan tafarkin gaskiya.
Wannan addu'a take nema.
Eh,
To Allah ya ba ta miji na gari kuma ta daure ta yi ta haƙuri dai.
haka dai.
Mahaƙurci mawadaci ne.
Insha Allah.
Allah ya ba ta miji na gari wanda zai ɗaura ta akan addini.
Assalamu alaikum, ya ce daga Abdulrahman, tambaya ta malam, an ce idan mutum ya rasa sallar juma'a uku ya fita a musulunci. To malam, me zai yi ya koma musuluncin?
To cewa ya fita a musulunci an tsananta. Don abin da hadisin ya ce duk wanda ya bar juma'a uku a jere faqar ramal islam wara a zahrahu.
Na'am.
Ya jefar da musulunci bayan bayansa, ma'ana ya yi watsi da addininsa, ma'ana bai kula da addininsa ba.
Na'am. Na'am.
Amma cewa mutum ya bar juma'a uku yana yin azahar a ce ya fita daga addinin musulunci ba haka ba ne.
Na'am.
Hadisin da yana tsoratarwa cewa lallai in dai mutum ya damu da addininsa kan ba zai bar juma'a uku a jere ba tare da uzuri ba. So amma ba yana nufin mutum ya yi ridda kuma ya zo ya sake shiga wani addinin musulunci ba.
Na'am.
Amma lallai barin juma'a da gangan abu ne mai haɗari, don sallah ce ta wajiba. Ubangiji ta wajabta ta ce allazina amanu Idza nudiya lis-salati min yawmi jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bai'. Ya ku wanda kuka yi imani, idan aka yi kiran sallah ranar Juma'a, ku bar duk abin da kuke yi na ciniki ko wani abu, ku fuskanci masallaci, ku je ku saurari huɗuba da sallah.
Na'am.
Ku je ku saurari huɗuba, ku yi sallah. To kaga wajibi ne mutum ya je masallaci. Idan ya bari da gangan, Allah zai azabtar da shi akan wannan, zai kama shi sai dai ya yafe masa ne.
Haka dai. Mm.
To amma yana nan a musuluncinsa, ba za a ce sake kalmar shahada ya shiga musulunci ba.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, ni na kasance ina da ƙaramin ciki kuma ina yawan tofar da yawu, yawun yana damuna, ko da ina sallah ma ina tofarwa. Shin malam, ya matsayin sallata?
To sai ki samu wani handkerchief ki dinga tofawa a ciki, amma kada ta tofar tare da fitar da sauti.
Mm. Na'am.
Ta dinga tuf tuf ɗin nan, to kamar magana ne wannan, kaga zai iya ɓata mata sallah.
Haka. Eh.
So sai ta yi taka tsantsan kuma ta je asibiti a bata magani domin wato ya zama za ta iya haɗe yawunta, ba tofarwa za ta yi ba.
Na'am. Assalamu alaikum. Wannan yake cewa, malam, yawan malamai, wato mafi yawan malamai suna nuna cewa dole mutum ya yi istihara kafin ya fara neman aure. Amma na kasance da ban san yadda zan yi istiharan ba, amma na kasance ina ta wannan addu'ar kamar haka. Our, wato da turanci kenan ma addu'ar. Our Lord, grant us good in this world and good in the hereafter and save us from the torment of the fire. Wato rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar shine fassarar addu'ar. Tace ta kasance tana yawan yin wannan, ya matsayin yin hakan?
A ina take yawan yi?
Wato addu'ar na maimakon istihara.
Ok, na gane.
Ita bata iya yadda addu'ar istihara.
Ai to yayi ai in baki istikhara ba, wannan addu'a ai ba addu'a sama da ita.
Na'am.
Duk mutum da ya ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, ya roƙi alkhairin duniya da lahira gaba ɗaya.
Na'am.
Babu sama da ita. To amma abin da ya shafi harkan istikhara shi kuma yana zaman kansa ne.
Na'am. Haka ne.
Abu biyu ne kake son ka yi, sai kake so Allah ya zaɓa maka, ko kuma wani abu ne wanda baka gane alkhairinsa ko sharrinsa ba.
Eh.
To sai ka yi addu'a Allah ya, in alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi, in ba alkhairi ba ne Allah ya canja maka mafi alkhairi.
Na'am. Na'am.
Duk da tana ko yana rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, akwai buƙatan kuma istikhara ne.
Mm. Haka dai.
Saboda muhimmancin addu'ar istikhara, musamman Jabir ya ce manzo Allah yana koya musu ita kamar yadda yake koya musu sura na Alqur'ani.
Na'am.
Kaga abun muhimmi ne.
Mm. Mm.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, lokacin ya yi, za mu ɗan datse a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu a darasi na gaba ma ainihin wato ɗora. Jama'a, za mu tsaya a nan ba dan wai tambayoyinku sun ƙare ba. Fatan mu dai Allah ya karɓa wannan aiki, malam Allah ya jikan iyaye. To a madadin shi Malam Abubakar Muktar da ya ɗauki lokaci ya zo takanas ta Kano ya amsa mana wannan tambayoyi, ne Abdulkadir Isa Adam da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر